Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin sararin samaniya. Ilimin sararin samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, amma ilimin da baya tsufa. Domin kullum sabon shafi ake buɗewa, kuma shine ilimin da ya samar da sauran sassa na ilimi kama daga kimiyya zuwa falsafa. A wannan shiri za mu fara duba hasumiyoyin nazarin sararin samaniya. Hakika kafin zuwan Musulunci an samu hasumiyoyi na nazarin sararin samaniya, amma irin na zamanin da can. Alal misali, duwatsun nan na Stonehenge da ke ƙasar Ingila, waɗanda ake zaton an yi su tun shekaru 3000 kafin Annabi Isa. Da pyramids na Giza da ke ƙasar Egypt, waɗanda su ma aka gina su shekaru 3000 kafin Annabi Isa, kuma suka kasance gini mafi tsawo a duniya tsawon waɗannan shekaru har sai zuwa shekarar 1889 lokacin da aka gina hasumiyar Eiffel Tower da ke ƙasar Faransa. Da waɗanda aka gina na mutanen Maya da ke kudancin Amurka, da ta Hipparchus wadda aka samu tun shekaru 150 kafin zuwa Annabi Isa. Amma dukkansu irin na zamanin da ne, wanda yawanci suna bibiyar motsin rana da inuwoyi. Hakikar hasumiya ta zamani ta farko ita ce wadda Almamun ya gina a birnin Bagadaza, wadda aka kira da Shamsiya a shekarar 825 bayan Annabi Isa. Bayan nan an sami ta garin Marage a ƙasar Iran wadda aka gina a shekarar 1260, sannan da kuma wadda Ulugh Beg Sultan ɗin Samarkand ya gina a shekarar 1420. Duk waɗannan musulmi ne suka gina su. Amma a Turai sai a shekarar 1576 ƙarƙashin mulkin Sarki Frederick na biyu shi ne ya sa aka gina ta farko a nahiyar Turai ga mashahurin masanin ilimin sararin samaniya wato Tycho Brahe. Dalilin da ya sa ake yin dogon bene ko hawa kan tsauni domin nazarin taurari shine sakamakon yadda haske yake ta'ammali da iska. Wato zaruruwan haske da ke fitowa daga taurari idan suka iso sararin saman duniya, sakamakon bambancin nauyi da ɗumi, wato density da temperature da iska ke da shi daga wannan wuri zuwa wancan, sai ya sa a duk lokacin da zaren haske ko ƙwayar haske, abinda ake kira da photons, ya ratsa daga wannan yanayi na iska zuwa wancan, sai ya lanƙwashe, abinda ake kira da refraction. To wannan yana hana ganin halittun sararin samaniya sosai. Kuma yadda kake daɗa kusanci da doron ƙasa, haka yanayin yake tsamari, yayin da kuma idan kana nesa da doron ƙasa yake rage wannan yanayi. Wannan ya sa masana tun farko ke yin hasumiya domin nazarin taurari. To a zamanin yanzu da aka daɗa samun ci gaba, shi ya sa duka manya-manyan maduban hangen sararin samaniya ke girke a dogayen tsaunukan duniya, irin su wadda ke Cerro Tololo a Chile da na Mauna Kea a Hawaii. To bayan nan kuma aka sake samun ci gaba, sai a shekarar 1990 ƙasar Amurka ta harba madubin hangen nesa na farko wanda zai dinga zagayen duniya, wato Hubble Telescope. A yanzu haka wannan madubi yana zagaye duniya daga nisan kilomita 547 a gudun da ya kai na mil 5 a sakan ɗaya, wato kaga kimanin kilomita 17,000 kenan cikin awa guda. Don haka a kullum wannan madubi yana zagaye duniyar mu sau 15. To a ranar Kirsimeti ta bara shekarar 2021 sai hukumar NASA ta sake harba wani sabon madubin hangen sararin samaniyar mai suna James Webb Telescope, wanda shi kuma zai riƙa zagayen rana kamar duniyarmu daga nisan kilomita miliyan 1.5. Wannan ne madubi mafi ƙarfi da aka taɓa harbawa sama, domin kyamarorinsa Na iya laso hasken infrared, abinda zai ba shi damar ɗauko hotunan taurari da ɗabaƙoƙi mafi tsufa da aka fara halitta. A wannan madubi an jera madubai guda 18 waɗanda aka shafe su da zinari, abinda zai ba shi ƙarfin ɗauko hotuna ninki uku akan wanda shi Hubble yake ɗaukowa a yanzu. A yanzu haka a duniya akwai hasumiyoyin nazarin taurari da madubai iri-iri. Aƙalla akwai guda 52 a cikin ƙasar Amurka kawai, sannan akwai guda 600 a warwatse cikin duniya. To, cikin masana musulmi waɗanda suka assasa, suka kafa wannan sashi na ilimin sararin samaniya ya zauna da gindinsa, akwai Al-Sufi, Abdurrahman Al-Sufi, wanda Turawa ke wa laƙabi da Azofi. Yana ɗaya daga cikin mashahuran masana ilimin sararin samaniya a tarihin duniya. Ɗan ƙasar Farisa ne, kuma ya ba da gudunmawa a wannan fage wadda ba za ta misaltu ba. Ya rubuta littafinsa mai suna Yadda Taurari Suke, Kitabul Suwar Kawakib, wato The Book of Fixed Stars, a shekara ta 964 bayan Annabi Isa, wanda a ciki ya yi bayanan yadda ake ƙididdige inda taurari suke, wato position ɗinsu, da kuma haskensu, magnitude, da ma launinsu, wanda shi ke nuna nisansu daga inda aka hange su, da kuma irin gungu-gungu, wato abin da ake kira constellation na taurari, da kuma wasu duniyoyi, da lissafin bigiran da rana ke bi, wato zodiac phase nan, da na wata, da duniyoyi biyar da aka sani na farko a wancan lokaci. Shi ne kuma ya fara bayanin cewa taurari akwai ƙanana, akwai manya, akwai kuma shirga-shirga. Wannan littafi na cikin ƙalilan littattafan da suka rayu waɗanda suka fara bayanai da zane-zane na yadda sammai take. Akwai kwafan wannan littafi, wanda shine mafi tsufa da ake da shi yanzu a duniya, a ɗakin karatu na Bodleian da ke Jami'ar Oxford. Al-Sufi ne masanin sararin samaniya na farko da ya fara gano abin da masana ke kira da hadarin Magellan, wato Magellan Cloud, wadda wata ƙaramar ɗabaƙa ce, wato dandazon miliyoyin taurari, ko mu ce birnin taurari, da ke da nisan tafiyar haske ta shekaru 160,000 daga wannan ɗabaƙa tamu ta Milky Way tun a shekarar 964. To amma sai bayan shekaru kusan 540 sannan Amerigo Vespucci, wato baturen nan ɗan ƙasar Italiya wanda aka saka wa Amurka sunansa, ya tabbatar da abin da Al-Sufi ya gano. Maimakon a saka wannan hadari sunan wanda ya gano shi, shi Al-Sufi, sai aka laƙaba wa kuma wani daban, wato Magellan, wanda shi Magellan sai a shekara ta 1519, wato kimanin shekaru 555 bayan Al-Sufi, sannan ya hangi wannan hadari lokacin da yake tafiyarsa ta gewayen tekunan duniya. To a shekarar 2006 ne kuma madubin hangen sararin samaniya ɗinnan na Hubble da ke sararin sama a yanzu ya ɗauko hoton wannan hadari, abin da ya nuna cewa yana gewaye wannan ɗabakar tamu ta Milky Way. Sannan a dai shekara ta 2014 ya sake ƙididdige cewa wannan hadari na gewayen ɗabakar mu sau ɗaya a duk bayan shekaru miliyan 250. Wata gagarumar gudunmawa ta Al-Sufi ita ce kasancewa mutum na farko da ya fara gano ɗabaka mafi kusa da mu, wato Andromeda Galaxy. Wannan ɗabaka tana da nisan tafiyar haske ce ta shekaru miliyan 2.5 daga inda ɗabakar mu take, wato Milky Way. Kuma faɗinsa daga wannan gaba zuwa waccan gaba, tafiyar da haske ce zai yi ta shekaru 220,000. Kaga ya ninka faɗin ɗabakar mu ta Milky Way sau biyu. Sannan yana ƙunshe da taurari kimanin tiriliyan 1. Al-Sufi ya fara gano wannan ɗabaka a shekara ta 964, amma sai a shekarar 1888, wato kimanin kusan shekaru 924, sannan Isaac Roberts ya samu damar ɗaukar hoto na farko na wannan ɗabaka.
Sakamakon yadda ita wannan ɗabaƙa ta Andromeda ke doso tamu ɗabaƙar ta Milky Way da gudun da ya kai kimanin kilomita 110,000 a sakan guda, masana na hasashen cewa a nan gaba waɗannan ɗabaƙoƙi guda biyu babu makawa za su yi karo da juna. To irin wannan karo za mu iya cewa shine tamkan aure da ke faruwa tsakanin ɗabaƙoƙi. Abu ne wanda yake faruwa a sararin subhana. To amma shi wannan karo da za a yi tsakanin Andromeda da Milky Way ana hasashen zai kawo yamutsi mai tsananin gaske tsakanin taurari, hadari da ƙura da ke cikin waɗannan ɗabaƙoƙi guda biyu. To masu kallonmu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Amma insha Allah za mu ɗora a shirinmu na gaba a inda muka tsaya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.